Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Siyasa Rigar 'Yanci daga nan gidan talabijin na Tauraruwa TV Shakallo, tare da ni Abdulrahman Abdullahi Fage. A wannan mako muna tare da Honorable Umar Ɗanjani Hadeja, ɗan takara a jam'iyyar PDP a jihar Jigawa, wanda yake da buƙatar ya wakilci ƙaramar hukumar Hadeja da Auyo da kuma Kafin Hausa a zaɓe na shekara ta 2027. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Yawwa, barka dai, ina godiya ƙwarai da gaske.
A gurguje, masu kallo za su so su ji cikakken suna da kuma ɗan ƙaramin tarihin gwagwarmayar siyasa kamar yadda aka saba.
To, alhamdulillahi, suna na Umar Ɗanja na Hadeja, kuma ni ɗan gidan marigayi Ɗanja na Hadeja ne, wanda shi ma ya yi ɗan majalisar tarayya a 1979, amma shi a Birniwa ne da su Kirikasam. Saboda haka mahaifina 1979 shi ma ya je majalisa ta tarayya wadda take a lokacin tana Iko, wato Lagos, jihar Lagos. To a ni haka na taso dai, tunda na taso har zuwa yanzu, ina jin tunda na gama primary school kusan nake ta shugabanci. Duk makarantar da na shiga yawanci ko dai na zama class captain ko kuma na zama president na makarantar gaba ɗaya. Haka Allah ya yi ni, kuma na taso da irin abin da mahaifina yake kyamata, wato zalunci. Duk sanda na ga zalunci yana zama shine babban abokin gabana. Kuma ko shugaba ne, duk dangantaka ta da kai, duk darajar da ko yaya hulɗa ta take da kai, idan na ga kai azzalumi ne, nakan ja baya daga jikinka. So ni haka Allah ya taso da ni, kuma har Allah ya kawo ni dai yanzu. Saboda in na ce zan yi jawabin yadda aka abubuwa suka taso, na ganin zai ja mu dogon lokacin da watakila wannan lokacin ba zai bari na yi cikakken bayani ba.
Masha Allah, masu kallon mu, kun tabbatar da cewa Honorable Umar Ɗanjani Hadeja cikakken ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarmaya. Honorable, gashi Allah ya sa an sami sahalewa daga jam'iyyar PDP a matsayinka na ɗan takarar majalisar tarayya a waɗannan ƙananan hukumomi guda uku. Wane ƙalubale aka fuskanta kafin a samu wannan nasara ta takara?
To, alhamdulillah, gaskiyar magana shine ka san wato akwai bambanci da gidan da ka taso na siyasa da kuma waɗanda su gaskiya fi sabilillahi sukan zama a matsayin kowane lokaci suna a matsayin gidan haya a siyasance. A ni gaskiya ni ban zama, Allah bai sa na zama irin ɗan siyasa mai tsallake-tsallake, yau daga nan faɗa nan, daga nan faɗa nan ba. Tunda na taso muke tare da Sule Lamido, har yanzu muke tare da Sule Lamido. Kuma ita jam'iyyar PDP a jihar Jigawa ba irin jam'iyyar PDP ba ce ta ko ina a Najeriya, daban take gaskiya. Ita kusan akwai discipline, akwai tarbiyya, akwai biyayya a ciki. Idan aka ce ka yi, to kai ne za ka yi. In aka ce ka bari, to ka haƙura ka bari. Wannan shine tsarin da muka taso, shi yasa muke zaman lafiya har yanzu a cikin jam'iyyar PDP. Saboda haka an umarce ni da na fito takara na ɗan majalisar tarayya. Wancan ma Allah ya yi da ni ɗin ne kusan an so ɗin na yi, amma dai cikin ikon Allah akwai wanda ni na ba da shawarar cewar in aka sa sunansa wato akwai nasara. Cikin ikon Allah kuma aka sa sunan nasa, duk da dai kotu ta yi mana barna a wannan lokacin 2023. Wannan karan da aka dawo sai aka ce kuma ni na yi, saboda shi wancan wanda na so ya yi din shi kuma ya samu wani babban mukami a Abuja. To wannan abubuwa abin da ya faru kenan. Saboda haka sai Allah ya rubuta cewa ni ne Zan zama ɗan takarar jam'iyyar PDP, wato na wanda zai wakilci wato Haɗeja, Auyo da Kafin Hausa. Cikin ikon Allah, ni Allah ya ga dama kuma ni Allah ya tsayar.
Honorable, idan Allah ya tabbatar mana da nasara aka shiga ofis, wane irin abubuwa za ka fi mai da hankali a kansu a waɗannan ƙananan hukumomi guda uku, Haɗeja, Auyo da kuma Kafin Hausa?
To, gaskiyar magana shine, wato kamar yadda nake gaya ma shine, ni fa ban nemi wannan takara ba, ban taɓa neman takarar nan ba, Allah ya kawo ta. Tun kafin na nemi wannan takara na sha kai ƙara majalisar tarayya, na sha kai ƙara. Kai, ni ne wanda muka rubuta takarda muka je muka roƙi majalisar tarayya akan a rushe Jigawa a dawo a haɗe ta da Kano, cewar sunan da aka bata na jiha ba shi da wani amfani saboda halin da 'yan jihar suke ciki a wannan lokaci. Kuma baya-bayan nan ma na je na kai ƙara ko kuma rubuta fice akan cewar dole gwamnoni su saka wa ciyamomin local government mara. Duk wanda ya ki bibiye ni zai gani cewar a lokacin dan har ina jin daga nan direct na BBC sun kira ni, na je mun tattauna da su a ofis ɗinsu a Abuja. To, cikin ikon Allah kuma bayan da na yi wannan abin, wani inyamuri ne ma sanata ya kira ni ya ce mun wannan takardar ta ƙara taimaka musu, kuma gashi ma yanzu maganar ta ƙara tasowa, kuma na ga an bubbuga magana ana ta yinta. To, saboda haka ni na san wato na san darajar mutane, na san hakkin al'umma, musamman akan wato wakilci. Mutane da yawa sukan ɗauki wakilci a matsayin ado. To, abin da nake kallon ɗan majalisa shine babu mutumin ko gwamna ya kamata a ce kujerar ɗan majalisa ta fi wahalar samu akan kujerar gwamna, saboda shi ɗan majalisa shine mutumin da ya kamata ya yi wa gwamna birki. Ɗan majalisar jiha shi ya kamata ya yi wa gwamna birki. Yanzu ala misali kamar mu a jihar Jigawa, haka kawai rana tsaka kawai lokaci ɗaya kawai gwamna ya bushi iskar mulki, kawai ya ce yana neman bashi, kawai za a karɓi bashi. Daga ya faɗa, yadda ka san wato irin yankan wuka kai fiyau kawai ka yanka abu kawai sai abu kawai an amince, kawai majalisa ta amince. Ba a san me zai yi da kuɗi ba, ba a san dalilin karɓan kuɗi ba, ba a san me aka tsara wajen yi da kuɗin ba, sannan meye ma ya jawo har ake neman wannan kuɗi bayan irin kuɗaɗen da muke samu daga gwamnatin tarayya. Ɗaya ke. Na biyu, ɗan majalisar tarayya su ma ga su nan kuru-kuru suna kallo, duka ɗaya duka biyu kawai Tinubu zai ce bashi, Tinubu zai ce bashi, bashi. Kafin ka ce meye har an yi a da approval, har sun amince, sun buga sa cewa a je a karɓi bashi. Ni
Ba ka ganin hakan zai ƙara ba shugaban ƙasa ko gwamnoni damar yin manyan ayyuka?
A sai dai daman barna, daman barna zai bayar. Saboda ya kamata a ce ai idan aka zo majalisa, in dan majalisar jiha aka tura shi ya wakilci local ƙaramar hukuma, abin da ya kamata ya yi shine idan gwamna ya zo da cewar yana so zai karɓi bashi, to abin da wannan dan majalisar ya kamata ya sani shine meye wannan bashin za a yi da shi, sannan ya koma mazaɓarsa. Idan taro zai yi da shugabanni da dattijai da sarakuna da kowa da kowa ya yi, ya ce musu gwamna fa yana so sai mun bashi sahalewa ya karɓo bashi kaza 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 kaza. In suka tambaye me za a yi da wannan kuɗi, idan ya sani ya gaya musu, ya ce ga abin da ya ce zai yi da kuɗi. Idan suka ce kai, wannan abin gaskiya magana banza ce, to sai ya koma majalisa sai ya ce shi a matsayinsa na wakili kaza, mutanensa ba su yadda da a karɓi bashi ba, saboda haka baya goyon bayan karɓan bashi. To irin wayannan in an aka samu mafi rinjaye a ciki, to kafin ka ce me, duk irin wannan barnar za ta tsaya. Amma gwamna ya rena 'yan majalisa, gwamna ya rena wato 'yan majalisar tarayya, gwamna ya rena shugaban kasa, ya rena sanatoci. Komai da kake gani, komai da komai ya biya lalace. Yanzu mu a jihar Jigawa, saboda lalacewa, har gwamna ma ya taɓa furici cewar aikin da ya yi na shekara 3 ya fi na ɗan majalisar tarayya da ya shekara 12. Ya kamata a ce gwamna sukutum ya kalli kujerar majalisar tarayya, Ya danganta sa da ofis ɗinsa. Ai kaga ka san akwai rashin ƙwarewa. Wato muna
Ba ka ganin subuta harshe ne janyo haka?
Ba su bi da harshe ba ne. Wato ka gane ko, ana zaɓen mutane ba tare da an san suwa aka zaɓa ba. Ya kamata kafin zaɓe a yi bincike waye mutumin da za a zaɓa, da waye da waye waɗanda ya kamata. Akwai tarihi da za ka samu kala-kala na cewar wane tun kan ya hau an yi gwagwarmaya da shi, ko kuma baya yarda da zalunci, ko kuma irin wayannan abubuwan da yawa, ya saba mu'amala da mutane, bai da fushi, yana da haƙuri, bai da zuci. Irin wayannan abubuwan ya kamata a tattara kafin a yi tunanin zaɓen mutum ya zama. Amma yanzu bari in gaya maka, duk 'yan Najeriya, duk wanda 'yan Najeriya, mafi yawancin 'yan Najeriya duka zuciyarsu gaba ɗaya wato ba ta kwata-kwata cikin wannan tafiyar tunanin gwamnati za ta iya biya musu bukatunsu. Babu wannan gaba ɗaya a zuciyar 'yan Najeriya mafi yawanci. Duk abin da suke zato duka ya yi failing.
Yaya kake ganin kamun ludayin gwamnatin jihar Jigawa wajen yadda ta yi ƙoƙari na canja fasali na jihar Jigawa, fannin ilimi da kuma ci gaban jihar Jigawa?
So kake ne magana tsakanina da Allah?
Eh.
To ina tabbatar ma da cewar ba taɓa gwamnatin da ta kawo Jigawa koma baya irin gwamnatin Dan Moɗi ba. Wannan shine magana gaskiya da zan gaya maka. Ba magana bakin ciki ko hassada ko adawa, magana ake yi tun da kai magana ilimi, ilimi ya rushe. In kai maganar ruwa, na san wato idan ka shiga ƙauyuka sai ka yi kuka da idanka. Idan kai maganar noma, abin da muka sani shine 'yan jihar Jigawa kashi 80 zuwa 90 ba abin da suka dogara da shi sama da noma. To idan za ka taimake su, tun da gwamnati ce kuma dukiya tasu ce, saboda haka taki ko baka ba su kyauta ba, ka sa musu ɗan kuɗi ɗan kaɗan wanda za su karɓi takin nan. Kuma wannan takin shine ya zama musu wato kusan a wato wukas wadda za su yi amfani da ita wajen samun nasara da biyan bukatarsu. To in taki ya yi tsada, in taki ana magana wajen buhu 50,000 da wani, to ta ina kake tunanin za ka iya bawa wato al'umma tallafin da za su dogara da kansu? Kullum ana ta magana cewar za a ba da tallafi, za a ba da tallafi, gwamnati ta magana. Wannan abun abun kunya ne, ka gane? Wani abun ba ma so mu ringa faɗa saboda mu ma mu ni in wani abu ya faru a Jigawa, ni ina jin kunya, na fi wallahi tallahi na fi gwamna jin kunyar abin da ya yi, ka gane? To idan ana magana tallafi, za a raba muku 50,000, za a raba muku 75,000, ku je ku ran ƙarshen wata ko wani abu. Wannan tallafin da kake cewa za ka raba musu ko, to ka ce ka cire musu tallafin mai, ka cire musu tallafin taki, ka cire musu tallafin asibiti, ka cire musu tallafin ilimi. Duk wannan inda a ce gwamnati za ta dage ta cire, ta dora, ta sa tallafi a mai, a rage mai fetur, a samu kamar yadda na faɗa takin nan a bada shi, a bada ilimi kyauta, a bada lafiya kyauta, to ina tabbatar ma iyaye da yawa ba za ka ji suna kuka da halin rayuwar da ake ciki ba. Amma wayannan abubuwan yanzu fa kusan abin da ya rage mana kawai tallafin numfashinmu ya rage. Kuma da dukkan alamu idan suka ƙara samun dama, tallafin numfashin namu ma za mu samu wato tsaiko a ciki.
Masu kallon mu, muna tare da Honorable Umar Ɗanjani Hadeja, ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar PDP. Honorable, jam'iyyar APC a jihar Jigawa ta ce ta shirya tsaf, jiran lokacin zaɓe take.
Wallahi ƙarya take, wallahi ƙarya take yi. In za a yi free and fair election gobe, wallahi za mu kada APC. In za a yi free and fair gobe gobe, in za a yi zaɓe, mun kada APC. Ai saboda ka gane ko, mutane 'yan jihar Jigawa, alhamdulillahi, matasan yanzu sun samu ilimi kuma an samu awareness. Abin da damun gwamnati ke jin tsoro shine wato kar mutane su samu awareness, ka gane, su samu ilimin siyasa, ka gane? Mutane ba sa so ma a samu political education, duba su ake ba. Amma ikon Allah, with wannan issue na social media ya taimaki 'yan Jigawa sosai. Kusan a Najeriya 'yan jihar Jigawa suna kusan na ɗaya sahun gaba A mutanen da suka fi amfani da social media da wayar da kai wajen social media. So mun samu wannan abin. Ka san dalili kuwa shine, wato idan ka tambaya, duk wanda ka tambaya, in ka tambaye shi kamar kuɗin da muka samu, over 1 trillion da aka samu, idan aka je sai gwamnati a kira ta aka ce, "To gwamnati, shikenan, ga irin kuɗin da aka samu." Idan ka fassara wa 'yan jihar Jigawa ko 'yan Najeriya 1 trillion din, in ka fassara ta, hankali ai ba zai ɗauka ba, cewa mutane ba su yadda cewar wannan kuɗin ma akwai su ba. To shi ne irin kuɗin da aka samu. To ita gwamnati da take cewa ai ta shirya ko a gobe, da me za ta yi kamfen? Mu yanzu mu
Ganin yadda ta ba da tallafi a harkar taki da kuma al'amuran da za su sauƙaƙa wa al'umma sauƙin rayuwa.
Ta jefa masifa dai a Ta jefa masifa a hanyar a tallafin ta a harkar taki. Nawa ne kuɗin taki? Sai a kira gwamnati a tambaye ta nawa ne. Mu lokacin da muke gwamnati, nawa ne kuɗin taki? ₦3,000 ne. Wasu mutane duk kyauta ake basu taki. Mu da muka zo muka ce ilimin mata kyauta, maza a makarantu ko ina mu muke ba da littattafai kyauta. Mun gina makarantu mara iyaka, mun gyare-gyaren makarantu. Mun zo maganar lafiya, duk wata asibiti sai da muka gyara. Da a Jigawa idan mace za ta haihu a ƙauye, in za ta haihu, babu hanyar da mota za ta iya bi ta je inda za ta je. Saboda haka sai dai a turo mace a amalanke. In an turo sa a amalanke, wallahi tallahi da yawa sun sha mutuwa ana tura su a amalanke. So saboda haka in ka dawo magana hanya, ni dan Hadeja ne. Idan na taho daga Hadeja zan nemi Dutse, shi ne state capital. Zan nemi Dutse in na taho daga Hadeja. Idan na biyo hanya tir, na biyo mai bin ce ta Gujungu, in na taho ta Jahun, na taho har Sakiyawa, to in dai na sa farin kaya, to kaya na sai ya koma ruwan ƙasa. Sannan dole sai na nemi maganin ciwon jiki na sha, ka gane, saboda lalacewar hanya kafin Sule Lamido ya zama gwamna. Saboda kan Sule Lamido ya zama gwamna fa, kowa kunya yake ji a ce shi dan Jigawa ne. In ka sai mota ma, lambar motar ba za ka yadda ka yi ta Jigawa ba, sai ka yi ta Bauchi ko ta Kano. Sai da Sule Lamido ya zama gwamna, 'yan wasu jihohin su ma suke dawowa suke saka lambar Jigawa a matsayin. In ka kira shi dan APC fa, ka gane ko? In kana shi dan APC, wato wani irin mutum ne wanda shi bai jin kunya. Ni ina jin kunya gaskiya, ba zan iya ma ƙarya gobe mu haɗu ba. Amma dan APC zai iya yi ma ƙarya gobe da jibi ku haɗu da gata, kuma idan ka ƙara ƙyale shi zai sake yi ma wata sabuwar ƙarya. To saboda haka mu abin da muka dogara shine mun yadda idan za a je a duba aiki, yanzu ai shekarar mu 13 ba ma gwamnati, amma a je a duba ayyuka, aiki ya nuna wace gwamnati za a ƙara zaɓa. In ka duka ayyukan, duk ayyukan da aka yi a Jigawa tun da kan mulkin soja har zuwa yanzu.
Honorable, akwai ɗan takararka na jam'iyyar PDP, ɗan takarar gwamna.
Yes.
Da dama suna ganin ba shi ne ya cancanta ya zama ɗan takara a jam'iyyar PDP ba. Menene ra'ayinka dangane da wannan?
Kaga da shi Allah ai baya bacci, kuma Allah ba a mai munafurci, kuma ba a mai tsurku, kuma ba a mai gulma ko kai wa Allah raɗa. Shi yasa Allah ya rufa mana asiri, Allah ya taimake mu cewar Allah shi kaɗai ne, Allah Allah ne, kuma ya san abin da ke cikin zuciyarka tun kafin ka faɗa, tun da shi ya halicce ka. To duk wata kisisi na da munafurci, ba abin da ba kulla ba cewar ɗan takarar mu yaro ne, ɗan takarar mu ba zai iya ba, ɗan takarar mu bai taɓa wani abu ba, bai taɓa komai ba. To Allah Ubangiji ya yi abin da ya yi, aka ce mun faɗi zaɓe ko muka karɓa, muka yi wa Allah godiya. Yanzu wanda ya hau, sun ce ya iya aiki, ya daɗe da shi, yana da shekaru da yawa, ya san wato yanayin rayuwa, ya yi duk komai sai da aka faɗa gaba ɗaya. Abin da kawai ba su faɗa ba yi ne ba su ce kawai shi sahabi ba ne a duk abu jawabin da aka yi. To amma yau gashi nan, na farko shine kundin tsarin mulkin da shi Mustapha Sule Lamido, ka gane, zai yi amfani da shi wajen mulkar jihar Jigawa. Wannan mutanen da suka sata.
Kuma wajen satar da yake ba a buɗe abin gaba ɗaya ba, tunda shi yana zuciyarsa ne, shi yasa sun kasa yin daidai da abin da suka sata. Abin da suka sata ɗin sun kasa, kamar kai ne ka shiga ɗakin jarabawa, wani ya yi, an samu abbreviation da yawa. Saboda haka kai kuma da ka zo ba ka da ilimin da za ka buɗe shi gaba ɗaya ya faɗi, ka yi expanding ɗin shi. So saboda haka yanzu shi abin da ya faru kenan. Sannan again ina ƙara gaya ma shine, da a ce Mustapha Sule Lamido ne gwamna, na farko shine shi dama hakimi ne. Na biyu, tun yana ciki ake taron siyasa a gidansu, ya tashi ya ga ɗan adam. Na uku shine Allah ya riga ya bashi rufin asirinsa, ba abin da zai zo ya ce wai don wannan abin zai zo. Na huɗu shine mahaifinsa shine jihar Jigawa, don idan da a ce za a yi wa wato jihar Jigawa adalci, sunan Sule Lamido ya kamata a mayan mata ma gaba ɗaya jihar. To amma saboda ba haka ake ba, haka tsarin mulkin ƙasa ya tanada, to shi ya sa muka yi shiru muka haƙura haka. To shi dukkansu in ka ɗauko, ya yi digiri na farko, ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku, duk gaba ɗaya ya yi ne a harkokin siyasa, ka gane, da tsarin mulki, ka gane. To inda a ce yau shi ne Ubangiji Allah ya ba wannan mulki, ina tabbatar ma da cewar kamar yadda nake faɗa kullum, in jihar Jigawa muka ce sai an yi biza za a shiga, ba abin mamaki ba ne, saboda duka muna aiki ne da ƙwararrun mutane. In ka duba wadda ta yi mana ministan ilimi, profesa ce, daga baya ta zama minista ta education. Wanda ya zo ya karɓi kujeran profesa ne shi ma, wanda daga baya Professor Haruna Wakili shine wato darakta na Mambayya a lokacin. Saboda haka shi ma Allah ya masa rasuwa. So muna sa ƙwarya wato a abin nan ɗinta, an sa ƙwarya a gurbinta. Haka abin da Sule Lamido yake kenan, kuma abin da shi Mustapha zai yi kenan. Ina tabbatar maka wannan abubuwan idan Allah ya nuna mana ikonsa, amma yanzu na san cewa zaɓe ya taho, kamar yadda nake faɗa. Sule Lamido fa 99 ya nemi gwamna, ko aka ce an kada shi, ya haƙura. 1999 ya haƙura. 2007 da Ubangiji ya rubuta zai zama gwamna, gwamnan da yake kai sai ya dawo ma gaba ɗaya jam'iyyar Sule Lamido. Saboda haka Sule Lamido ya yi takara ya zama gwamna 2007 ko 2003. Ina da yaƙinin mu muka ci zaɓe aka ƙwace. Mustapha Sule Lamido ya ci zaɓe aka ƙwace. Yanzu shi ma ga 2027, babansa 2007 ya zama gwamna, mu ma yanzu ga 2027. Ina gaya maka wannan 7 ɗin sai ta zama abin alfahari ga 'yan jihar Jigawa. Kuma ina gaya ma mulki ɗin nan mulki na Allah ne, ba wanda ya yi wa Allah dole. Kuma kamar kullum ina faɗa, ni na gaya wa 'yan mazaɓar da zan wakilta, na gaya musu, na ce ni ɗin nan da nake a matsayin ɗan takarar ɗan majalisar tarayya wakilta Haɗeja, Auyo, Kafin Hausa, in dai ni ba zan zama alheri gare su ba, kada Ubangiji ya ban mulkin. Na sha gaya musu wannan.
Honorable, wani kira za ka yi ga jama'a domin a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027 su zaɓi jam'iyyar PDP?
To, idan 'yan Najeriya suka hankalta, kafin zuwan lokacin Buhari yana takara, ba irin zagin da ba yi min ba akan ina challenging Buhari, ba irin zagin da ba yi min ba. Yau gashi Buhari da bai yi mulkin ba ya fi mai alheri akan mulkin da ya yi. Da bai yi ba da ya fi mai alheri sau 100,000, sau miliyan akan mulkin da ya yi. Aka zo muka yi ta gargaɗi, kada a yi Tinubu, kada a yi Tinubu, akwai masifa. Ba a ji ba, aka je aka yi Tinubu. Yau ya ba gari ya waya. Gwara mu ko ma ana shan wuya ma, gwara mu, tun da mu dama ba mu yi ba. Saboda haka wanda suka yi yanzu in sun je siyan man fetur, ba a warewa a ce ga kan man ɗan APC, ga kan man ɗan PDP. Idan ka je kasuwa awon shinkafa, za a ce ga kwanan PDP, ga na APC, duk iri ɗaya ne, kowa tare ake shan wannan wahala. Haka idan bandit suka kama mutum ko 'Yan kidnappers suka kama mutum, ba sa warewa su ce dan PDP ya kawo miliyan 5, dan APC ya kawo miliyan 2 ko miliyan 3. A'a, kowa da kowa iri ɗaya ake ganin wannan bala'i. Kuma ina gaya maka cewar wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, kaga takara nake, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, in ka ji ana mutumin da yake da kwanciyar hankali, to ni ne lamba ɗaya. Ina da kwanciyar hankali akan wannan takarar da nake, saboda ni na san menene wakilci, kuma na san wahalar da mutum zai sha in Allah ya bashi. Saboda haka ko ba komai na sassoki mutane, na yi abu, na yi abu. Ya kamata a ce in na zo guri a ce an samu canji mara iyaka a guri. To in kwa zan zo in ji kunya, to gwara kar Allah ya bani.
To wane kira za ka yi ga al'ummar jihar Jigawa dangane da ɗan takarar gwamnanka Alhaji Mustapha Sule Lamido a jam'iyyar PDP?
Wato abin da zan gaya musu kawai shine ba abin da za mu faɗa irin su auna su san abin da ya faru a baya. Muna musu godiya. Shi ɗan PDP, duk ɗan PDP a Jigawa kawai kai mai godiya in ka gan shi. Shi abin alfahari ne ɗan PDP, saboda PDP ita ce history ɗin Jigawa, ita ce Jigawa. Minus PDP to babu Jigawa, minus PDP ba Jigawa, dai suna sai dai gwamnati. Amma tarihin Jigawa, mutuncin Jigawa, darajar Jigawa shine jam'iyyar PDP. So saboda haka ina tabbatar musu da cewar zaɓe ana farawa, Allah ya ba ku ikon zuwa Jigawa, ku zo ku yi kallon yanda ake kada gwamnati mai mulki, ku ga yanda za a yi mata kaye kaye, wato kaye na wulakanci, ba kayan da za a yi 'yan bambancin ƙuri'a a ringa zuwa kotu ba.
Masu kallon mu, ƙarshen wannan tattaunawa kenan tare da Honorable Umar Ɗanjani Hadeja, ɗan takarar majalisar tarayya a jihar Jigawa. Honorable, daga ƙarshe menene fatanka ga jihar Jigawa?
Wallahi fata na ga jihar Jigawa shine jihar Jigawa ta zama jihar da duk arewa ba wadda ta fita kyau, ba wadda ta fita wato ilimi, ba jihar da ta fita wato abin alfahari da za a kalle ta. Amma saboda haka ina roƙon al'umma gaba ɗaya da kowa da kowa na jihar Jigawa da cewar a duƙufa a roƙi Allah, a ci gaba da roƙon Allah. Allah Ubangiji, Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya, Allah ya tabbatar mana da arziki mara iyaka a jihar Jigawa. Wannan shine saƙona ga jihar Jigawa da 'yan jihar Jigawa.
Masha Allah, masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ɗan gwagwarmaya kuma ɗan kasuwa jajirtacce, Comrade ɗan siyasa, ɗan takara a jam'iyyar PDP a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027 a jihar Jigawa. Tare da ni mai gabatarwa Abdulrahman Abdullahi Fage da abokan aiki na Anas Funtuwa da ɗan Lititidin Murtala, duka-duka a ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki Alhaji Muhammadu Salisu. Ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci a kullum a tashar Tauraruwa TV. Bisalam.